Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wasu saƙonni guda 12 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba ta 3500. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abubuwa guda uku suna halakarwa, abubuwa guda uku suna ɗaukaka daraja, abubuwa guda uku suna kankare zunubi, abubuwa guda uku suna tseratarwa. Abubuwa 12 kenan. Ukun da suke halakarwa ya ce hanauman nau, ma'ana mutum ya zama mai tsananin rowa ko mai tsananin kwaɗayi. Na biyu, wato mutum ya zama mai bin son zuciyarsa, abin da zuciyarsa ta raya masa yana biyayya gare shi. Sannan ya zama mai jiji da kai, mai girman kai. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suke halakarwa. Abubuwa guda uku kuma suna ɗaukaka darajar mutum, wato abubuwa guda uku suna tseratar da mutum. Waɗannan abubuwa guda uku da suke tseratarwa shine yin adalci a kowane hali, da kuma tsakaitawa tsakanin wuce gona da iri da kuma kasa gona da iri, ko tsakanin almubazzaranci da ƙwauro. Sannan kuma abu na uku daga cikin abubuwan da suke wato ainihin tseratarwa shine tsoron Allah a fili da ɓoye. Sannan abubuwa guda uku kuma suna wato kankare zunubi. Idan mutum ya yi sallah yana jiran lokacin wata sallah ya yi ya tashi ya yi sallah. Sannan kuma ya dinga kyautata alwala yana cika ta ko da ana tsananin sanyi. Sannan kuma ya dinga zuwa yana yin sallah a cikin jami'i. Sai abubuwa guda uku da suke ɗaukaka daraja. Na farko, ciyar da mutane abinci ko kuma kai musu hanya su samu abinci. Sannan na biyu, yi wa mutane sallama ko ka san su ko baka san su ba. Sannan ka tashi da daddare kana yin sallah domin neman kusanci ga Allah. Abin da ya tattare waɗannan abubuwa guda 12 za ka iya haɗa su a cikin kalma biyu. Na farko shine kyautata alaƙa da Allah da kyautata alaƙa da mutane. Idan ka kyautata alaƙarka da Allah, Allah zai so ka. Idan ka kyautata alaƙarka da mutane, mutane za su so ka. Sai ka samu karɓuwa a sama, ka samu karɓuwa a ƙasa. In ka munana alaƙarka da Allah, to sai Allah ya ƙi ka. Idan Allah ya ƙi ka, sai ya sa mutane masu ƙi ka. Haka ake son mutum ya kyautata alaƙarsa da Allah domin ya samu karɓuwa a sama, ya kyautata alaƙarsa da mutane, ya samu kamar kyakkyawa karɓuwa a wajen mutane. Sai ya haɗa duniya mai kyau da lahira mai kyau. Allah ya ba mu ikon kula da waɗannan saƙonni guda 12. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.